Amurka da Isra'ila sun kai hari kan jiragen ruwa ta wato tashar jiragen ruwa ta Iran da ke Bandar Kamir da mashigin Hormuz mai wato da ke kusa da mashigin Hormuz mai matuƙar muhimmanci a yau ɗin nan, ya kuma kashe mutane biyar, kamar yadda kafar yaɗa labaran IRNA na Iran din ya rawaito. Harin na Amurka da Isra'ila ya zo ne bayan da dakarun juyin juya halin musulunci na Iran suka ce sun kaddamar da hararen makamai masu linzami da jirage masu saukar angulu kan masana'antar Sammi na Bahrain da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, inda suka alaƙanta masana'antun da alaƙa wato da sojojin Amurka. Yawan 'yan tawayen ƙasar Yaman sun kaddamar da wani harin makami mai linzami kan Isra'ila, wadda ya zama na farko tun bayan fara yaƙin da Amurka da Isra'ila suka farwa Iran. Sannan kakakin sojin mayaƙan na Houthi, Brigadier Janar Yahya Saree, ya sanar da kai harin ne, inda ya tabbatar da shi a ranar Asabar a gidan talabijin na 'yan tawayen Almasira. Sari ya ci gaba da cewa za a ci gaba da kai irin waɗannan hare-hare har sai an cimma gaci, kamar yadda wato aka bayyana a cikin wata sanarwa da sojojin suka yi a baya. Sojojin Isra'ila sun ce sun kama wato wani makami mai linzami guda ɗaya da aka kai musu hari, harin da ya zo sa'o'i kaɗan bayan da Sare ya yi wata sanarwa mai cike da rudani a ranar Juma'a cewar 'yan tawayen za su shiga yaƙin da wato ya ɗaiɗaita yankin Gabas Tsakiya da kuma girgiza tattalin arzikin duniya. Yaƙin da Amurka da Isra'ila ke yi da Iran ya faɗaɗa bayan da wato bayan shigar da dakarun wato Houthi na ƙasar Yemen suka yi, wadda ya kai ga yaɗuwar rikici mai hatsarin gaske da kuma hatsarin wato da aka afka hatsarin barazanar taɓarɓarewa tattalin arziki na duniya. A sanadiyar haka, Pakistan ta ce za ta karɓi bakuncin taron manyan ƙasashen Gabas Tsakiya a ranar Litinin nan a ƙoƙarin da take yi na neman hanyar da za a lalubo a kawo ƙarshen musayar wuta da ke ɓangarorin Isra'ila da Iran. Sai dai a tattaunawar ta ƙunshi ministocin harkokin wajen Saudiya da Turkiya da Masar, ba tare da ta haɗa ɗaya daga cikin wato ɓangarorin da ke fafatawa da juna ba. Ofishin mai gurfanarwa kan yaƙi da ta'addanci na Faransa ya ce 'yan sandan ƙasar sun daƙile wani harin bom da aka yi yunkurin ƙaddamarwa a wani reshen bankin Amurka a birnin Paris, lamarin da ya faru da misalin ƙarfe 3:30 na safiyar ƙasar a ranar Asabar da ta gabata. Dakarun sojin Najeriya sun kashe mayaƙan ISWAP guda 38 bayan da suka kai hari a wani sansanin soja a birnin a jihar Borno. Harin ya faru ne da safiyar ranar Asabar a ƙauyen wato Mandaragarau, a ƙauyen Mandaragirau da ke ƙaramar hukumar Biu. Dakarun rundunar Operation Haɗin Kai ne suka mayar da martani tare da daƙile wannan hari. A wata sanarwa da rundunar sojan ta fitar, ta ce dakarun sun mayar da martani ne suna jin wannan farmaki da aka kaddamar musu. Cibiyar binciken lamuran jin kai ta Jami'ar Yale da ke Amurka ta gano wani burbushin gobara a sanadin 'yan gudun wato a sansanin gudun hijira da ke yankin Darfur na yammacin Sudan a ranar Larabar ta gabata. A cikin wani rahoto da wato aka samu a cikin rahoton da cibiyar ta wallafa, ya ta bayyana cewa ɗakin binciken ya yi amfani da wasu hotuna ne da aka samo daga tauraron ɗan adam wadda aka ɗauka tsakanin ranar 21 zuwa 27 ga watan Maris da muke kwana da shi, wato da muke ban kwana da shi, wadda ke kewayawa daga arewa maso yammaci zuwa kudu maso gabashi a sansanin Al'umda da ke arewacin Darfur. Kamar wato a cewar hukumar kula da 'yan cirani ta duniya, IOM kenan, gobarar ta raba mutane akalla 971 da muhallansu, sannan ta ƙone sama da matsuguni 881. A wani ɓangare kuma, Bubakar Ud Mas'ud, wadda ke rajin kare haƙƙin bil'adama da kuma yaƙi da batun bauta da aikin bautarwa da aka yi, ya rasu yana mai shekaru 84 a duniya. Yayin da wannan bawan Allah an haife shi ne dai a cikin dangin bayi, inda ya kafa kungiyarsa ta SOS Enclave a shekarar 1995 da take fafutukar yaƙi da aikin bauta a duniya da kuma nema wa waɗanda suka kasance cikin bayi haƙƙinsu.